أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. Yan masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri mai tarin muhimmanci, wato Fararen Darare. Hakanan kada da ya manta, wannan shiri yana zuwa muku ne daga wannan tasha ta kuma albarka, Alwilaya TV Hausa. Insha Allahu yau ma ku Abbas Ladan Magaji ne ke gabatar da shirin, sai kuma malamin namu wanda ya kasance a wannan lokuta shine ke mana fashin baki a cikin shirin, wanda muke tare da shi a cikin studio yanzu, shine Malam Mustapha Muhammad Ahmad. Malam, barka da zuwa.
Masu kallon, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, alaikum salam. To insha Allah yan uwa, kamar yadda aka saba, kafin ya kasance mu shiga cikin shirin kai tsaye, ga wannan saƙon, ku biyo mu.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
Yawa masu kallon mu, insha Allahu yau ma kamar yadda ya kasance yan lokutan nan, wato muke tattauna wato kulle-kulle ko in ce makircin makiya, wanda ya kasance tun farko daman suka yi tayi dan ganin su rusa wannan addini, wanda ya kasance addinin da manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ɗauki shekaru 23, wanda ya kasance alhamdulillahi da iko na Allah ta'ala wannan addini ya kafu. Ya kasance kuma bayan wafatin manzan Allah abubuwa da dama sun faffaru, wanda ya kasance cewa dai malaman tarihi sun tattaɓa, sun yi maganganu a kansa. To haka ne ya kasance makiya ba su ba addinin mutum wancan lokacin, tun ma manzon na da rai, wanda ya kasance suke ta biyo shi a kowane lokaci dai ƙoƙarin su shine su ga bayan addini. Hakanan ma a irin wannan lokaci namu, wanda ya kasance Allah ya tada haskensa wato a wannan nahiya ta mu ta Afirka, inda ya kasance Allah ya tada mana da Malam Zakzaki hafizahullah a wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda ya kasance ƙoƙarin malam ya ga shine an tsaye da adalci a ƙasa, an ba mai haƙƙi haƙƙinsa, ko wane ne shi, ko rauninsa, kuma ya kasance adalci ya wanzu a cikin ƙasa, wanda ya kasance ƙoƙarin malam kenan wanda ake ta wannan faɗi tashi kusan shekaru kusan 40. To alhamdulillahi ya kasance kowa dai ya ga irin ci gaba da kuma ƙoƙarin da malam yake ta yi a wannan ƙasa, wanda ya kasance su ma azzalumai ba barinsa suka yi ba. To a irin makirce-makirce da kulle-kullen da suke ƙoƙarin yi, wanda ya kasance suke ganin bayan harka ɗin, wanda shine ya sabbaba cewa waƙi a Zaria ta faru. To ya kasance kusan wannan lokuta shine abin da malam yake mana fashin baki a kai, wanda insha Allahu yanzu za mu juya zuwa ga malam mu ji bayanan da malam zai mana insha Allahu ta'ala. Kafin nan in mika magana wurin malam, muna sanar da yawa akwai program na wato wafatin Imam Ali alaihi salam, wanda insha Allahu gobe da jibi zai zo muku a ƙarfe 10 na safe agogon Najeriya, sannan kuma ƙarfe 9 agogon Ghana. Insha Allah muna fatan za a biya mu cikin wannan shirin. To Allah shiga mata malam, gashi yau Allah ta'ala ya sake dawo da mu a cikin wannan shiri namu. To kaga da yanda lamurorin suke wakana, musamman shi ma wannan satin da irin abubuwan da ya zo da shi, ba mu sani ba ko me malam zai fara ce mana insha Allah.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masu kallon mu, barkan mu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Fararen Darare, wanda kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, Shine cewa mukan tattauna abubuwa waɗanda suke na yau da kullum.
Haka ne, ƙwarai da gaske.
Musamman abubuwan da suka shafi makirci da makida da makiya wannan addini suke mana, sannan kuma da kuma waɗanda a ɓangare a keɓance kuma makiya harka islamiyya, makiya shi'anci, makiya Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam suke mana. Amma Malam Abbas, kafin mu tafi ciki, akwai abubuwa guda biyu. Duk da yake shirinmu ba ya keɓanci tattaunawa kan abin da ya shafi matsaloli na addini ba, amma dai tunda mu musulmi ne, ba zai gushe ba muna yin wannan magana din. Na farko akwai tunawa ko kuma miƙa jaje ga al'ummar musulmi baki ɗaya na duniya, musamman ma mabiya a makaranta ta Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, wanda ya kasance a 19 ga wata, kamar yadda ake a Najeriya da Nijar da wasu garuruwa ma, cewa yau 19 ga wata a irin wannan rana ne aka sari Imam Amirul Mu'minin Ali alaihi salam a cikin masallaci, duk da ba a irin wannan rana din ba ce ya yi shahada.
Haka ne.
Muna miƙa jajenmu ga sahib al'asr wa zaman, ruhi wa arwahuna lahul fida, Imam Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Muna miƙa jajenmu da ta'aziyya gare shi, limamin wannan zamani. Sannan kuma muna miƙa ta'aziyyarmu ga maraja'an addini na Shi'a baki ɗaya a inda suke a duk duniya. Sannan muna miƙa ta'aziyya ga dukkan malaman shi'anci masu ba da gudunmuwa ga wannan makaranta ta Ahlul Baiti a duk duniya baki ɗaya. Sannan kuma muna miƙa jaje da ta'aziyya ga jagoranmu Sheikh Ibrahim El-Zakzaky na wannan musiba da ta samu al'ummar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan kuma a irin wannan dare din, duk da yake daren jiya ne za mu ce, idan muna za muka koma magana kan abin da ya shafi Lailatul Qadr, za mu ga a daren jiya ne, shine daren 19, ba yau ba, tun da yau 19 ga wata, yau daren 20 zai zama cewa shi ma darare ne na farko da ake runguma, darare masu alfarma wanda ake tsumaya, waɗanda suke daidai da dare 1000, shine dararen Lailatul Qadri kamar yadda ya shahara. Kuma wanda suka zo a makarantar Ahlul Baiti su ne daren 19, daren 21 da kuma daren 13, wanda kuma shine daren shahada na Imam Ali alaihi salam. To da fatan al'ummar musulmi za su ci gaba da sa junansu a cikin addu'a, sannan da kuma sa wannan jagora namu wanda yake jagora ne wanda yake neman ma raunana 'yanci a duk inda suke, musamman dai a taƙaice mu ce a nahiyar Afirka da ma duniya baki ɗaya, idan muka shafi magana kan abin da ya shafi Falasɗinawa. Sannan muna roƙon 'yan uwa, mu ma kanmu wannan gidan TV da ke fuskanta abubuwa mabambanta na fuskanta jarabawoyi na kuɗi, muna roƙon 'yan uwa za su samu cikin addu'a, Allah subhanahu wa ta'ala ya warware mana a daren gobe, daren 21 da kuma daren 23 da sauran darare 10 ɗin na ƙarshen watan Ramadan. Amma khasa waɗannan darare ɗin da yake ɗaya ya subce mana, shine daren 19. Muna fatan 'yan uwa ba su manta da mu ba. Daga ciki, tunda muna magana ne na 'yan adam da kuma sauyi da kuma abin da ya shafi gwaraza ko kuma mutanen da suka tsayu suka tirje wurin ƙoƙarin daidaita abin nan tsayuwa ta al'ummar musulmi wurin ƙoƙarin darjewa da suke ciki, ba za mu manta da gwarzo wanda ya gabatar da tirjiya ga idan makiya, sannan almajiran shi suna ci gaba da gwada wannan tirjiya da tsone makafircin duniya ido, shine Imam Ruhullah Al-Khumaini, wanda kuma a irin rana ta gobe ce in Allah ya kai mu yake ake tunawa da ranar wafatin shi, wanda ya bar duniya a shekara ta 1989. Cewa wannan bawan Allah wanda ya kafa tarihi a wannan zamani namu da wannan iska da ke kadawa, wanda ya ƙoƙarin 'yanto ko tsamo wata al'umma daga fadawa tarko na azzalumai makiya Allah subhanahu wata'ala da ta fada.
Wanda kuma al'umma ce wacce ta fada cikin haɗarin gasken gaske na rayuwa da na addini, yadda makiya Allah suka yi mata ƙawanya, suka ci gaba da yaɗa fasadi a wannan ƙasa. Imam ya miƙe, ya turje, ya koya ma al'umma turjiya na ganin bayan makiya da kuma tsayuwa a cikin ido na makiya ba tare da tsoro ba.
Haka.
Ya yi ƙoƙarin yaƙar azzalumai, zalunci da azzalumai baki ɗaya. Sannan kuma Allah Subhanahu wata'ala ya fawwala mashi al'amari wanda har ya iya kaiwa ga nasara.
Haka ne.
Wanda kuma bayan infijarin wannan al'amari da ya yi na kafa Jamhuriyar Musulunci, Allah Subhanahu wata'ala ya ba wa wannan bawa dama wurin ƙoƙarin intishari ko yaɗa wannan al'amari din na Ahlul Baiti, wanda za mu iya cewa a wannan zamani din ɗaya daga cikin tasirin wannan bawan Allah ne da kuma irin baiwa da Allah Subhanahu wata'ala ya mashi a duniya.
Haka.
Wannan shi'anci din yake ci gaba da yaɗuwa, bancin ƙoƙarin da azzalumai makiya Ahlul Baiti da kuma 'yan koransu wahabiya na wannan zamani din suke ta ƙoƙari su ga sai sun rufe wannan haske din na iyalan gidan manzon Allah.
Wannan hasken, haka ne.
Allah Subhanahu wata'ala ya fawwala ma wannan bawa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara lulluɓe shi da rahama da baiwa da kuma kusanta shi da mahaifiyarsu Zahra Siddiqatu Tahira salamullahi alaiha.
Na'am.
Wanda za mu iya gani, Malam Abbas, wannan mutumin da ake kira Imam Khomeini mutum ne wanda ɗaya daga cikin abubuwa wanda suka nuna aikin shi bisa ikhlasi ne shine akwai abin da ya shafi goyon bayan raunana da ake ce ma Falasɗinawa.
Falastina, ƙwarai da gaske.
Imam ya tsayu tsayin daka wurin ƙoƙarin ganin ba da wasiya a rubuce da kuma a ayyukan shi a Maganganance na cewa a tsayi wurin goyon bayan waɗannan abubuwa din.
aikace.
Duk da yake idan muka yi la'akari da su waɗannan mutanen da ake kira Falasɗinawa, mutane ne waɗanda suke 'yan sunna ne.
'Yan sunna ne, ƙwarai da gaske.
A mazhaban fiqh da kuma Aƙida duka dai mutane ne wanda suke tafiya bisa wannan makaranta ta Ahlus Sunna.
mazhaba, na'am.
Amma saboda zalunci da aka yi masu ko ake ci gaba da yi masu a wannan Juma'a ta ƙarshen Ramadan wadda aka je aka diran musu aka kashe su, kuma har yanzu aka mamaye musu ƙasa, wanda makiya Allah suke ci gaba da mamaye musu ƙasa tare da goyon bayan shaiɗaniyar ƙasa ta duniya da kuma ƙasashen Turai suna ci gaba da zaluntar waɗannan raunana ɗin.
Ake ci gaba da musu, ƙwarai. Haka.
Imam ya yi tsayon daka kuma ya nuna ma al'ummar musulmi da su farka, da mutanen duniya ko kuma al'ummar musulmi gaba ɗaya, kowa zai ɗauki kofin ruwa ya watsa ma waccan la'anan na haramtacciyar ƙasa ɗin.
Ƙasa.
Imam ya ce za ta iya tafiya daga bayan duniya.
Bayan haka.
Amma rauni da kuma irin makirci da makiya Allah Subhanahu wata'ala suke ci gaba da tirjiya da ƙoƙarin nuna ma al'ummar musulmi ba su isa ba, da kuma turo 'yan kanzaginsu ita ce Saudiya a gaba wurin ƙoƙarin wahabiyanci wurin tare al'ummar musulmi da nuna goyon bayan su ga waɗancan raunana ɗin da ake ta kisa ba ji ba gani ba kuma dare babu rana. A kanin yanzu ma muna gani a cikin azumin nan yayin da mutane suke ƙoƙarin buɗe baki salin alin a gidajen su, su kwanta cikin natsuwa.
Haka ne, tabbas. gidajensu,
Duk da yake mu ma a Najeriya ba cikin natsuwa muke ba, amma akalla dai mun fi waɗancan mutane da ake kira Falasɗinawa.
cikin natsuwa ba,
Za mu ga ana ce musu ruwan bama-bamai ne a gidajensu, ana kashe mata, tsofaffi, yara, maza da mata, ba wanda aka ƙyale.
yara, kowa da kowa ma suna kashe.
Wannan azumi yana ƙara ci gaba da wuyata musu yayin da mutane ke kusanta Allah Subhanahu wata'ala, to su an hana su kusanta Allah ɗin ko kuma an hana su salloli cikin natsuwa da karatun Alkur'ani, ana ta ba su tukuici na ruwan bama-bamai. Imam ya yi ƙoƙari ya nuna ma al'ummar musulmi cewa lalle a tsayi tsayin daka wurin goyon bayan waɗannan raunana ɗin. Wannan wani abu ne wanda za mu ga cewa abin takaici, wannan dukiya ɗin da wahabiyawa suke sarrafawa, suke tasarrufi a cikinsu, za mu ga da su ne ake amfani ana yaƙar waɗancan 'yan uwan namu musulmi.
Yan Musulmi, haka
Ba abin mamaki ba ne don mun ga abin nan wahabiyanci ya turo kuɗi ya ba wa gwamnatin Najeriya domin a kashe wasu mutane 'yan Shi'a.
Haka ne.
Su waɗannan mutanen da ke abin nan da ke mulkar wancan wurin, Da ake kira a haramin Allah subhanahu wa ta'ala da haramin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Subhanahu wa ta'ala. Allah alaihi wasallam.
Wasu mutane ne waɗanda suke tarbiyyar Yahudawa ne da tarbiyyar Nasara. Shi yasa ba wani bawahabiya a duniya da zaka ga ya fito ya tsayu tsayin daka kan abin da ya shafi al'amuran Falastin. Babu wani bawahabi a duniya da za ga yana wannan magana din, saboda al'amari ne wanda Saudiya ba ta goyon bayan shi. Don haka tunda Saudiya ba ta goyon bayan shi, ko menene za a yi wurin ƙoƙarin kisan al'ummar musulmi, to za ka ga waɗannan mutanen ba za su goyi bayan shi ba, saboda su ke aikin. Za ka ga mutane ne waɗanda ake kira Wahabiya, Salafiya, abin nan magada Umawiyanci, masu bin turba Banu Umayya, su ne suke gabatar da wannan al'amura a cikin wannan duniya ɗin.
Na'am. Wahabiya. Haka.
Malam Abbas, idan muka yi la'akari za mu ga cewa duniyan nan gaba ɗaya idan muka ɗauko ta, za mu ga a yanzu iskan nan da ke kaɗawa, matsala al'ummar musulmi waɗancan mutanen da ke riƙe da haruman Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Haka. Na'am. Subhanahu wa ta'ala. Lallai ko wannan ko shakka babu.
Wahabiyawan duniya wahabiyawan duniya su ne mutane waɗanda suke a matsayin matsala ta al'ummar musulmi.
Tabbas.
Saboda yanzu waɗannan mutanen idan sun ba da kuɗi an kashe 'yan Shi'a a Najeriya, to suna ba da kuɗi ana kashe 'yan uwanmu a Falasɗinu, waɗanda kuma waɗannan mutanen dukansu 'yan sunna ne.
Na'am. Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske, tabbas.
Daga cikinsu ma akwai masu ra'ayin nan na wahabiyanci.
Lallai duniya ta shaida. Lallai duniya shaida ce akan wannan al'amari.
Tana da ƙarfi da za ta iya ba waɗancan mutanen makamai idan ba za ta iya ɗauko hayar sojoji a Sudan ba, kamar yadda ta ɗauko hayar su tana kashe wasu musulmi a ƙasar Yemen.
Haka.
Muna gani.
Tabbas.
Amma saboda abin da bacci da al'ummar musulmi suka fada suna yi, ko kuma suna cikin baccin dogon bacci, kuma har yanzu an rasa wanda zai tada su daga wannan bacci, duk da yake akwai masu ƙoƙarin tadawa ɗin, amma ba a sauraron su.
Wannan dogon bacci kuwa. Haka.
Su ma ana ƙoƙarin dole sai an sa su sun yi bacci ɗin.
Ƙwarai. Sun yi wannan baccin, haka.
Kusan akwai abin da ya faru shekaru 4 da suka wuce, ina jin 3 zuwa 4, wanda waɗannan mutanen abin nan kowa ya san suna da hannu wurin kashe waɗannan mutanen da ake kira Falasɗinawa. Sannan yanzu ɗin nan ma iskan nan da ke kaɗawa, shi wannan mutumin Mahmud Abbas, wanda yake mutum ne kawai shugaba ne na je kana yi ka, wanda baya da wani amfani, an ɗora shi ne domin ya masa aiki.
Falasɗinawa, tabbas. Na je kana yi ka ba.
To amma duk da yake shi ma yakan yi ƙoƙarin ya ɗan yi ƙoƙarin nuna yana da ɗan bambancin ra'ayi da su.
Haka.
To amma za ka ga suna ta yi mashi barazana kala-kala.
Tabbas.
Idan ya sake yana yayi kaza, to Saudiya za ta ba da kuɗinta, akwai canjin shi yana nan aje.
Haka.
Wannan duk mai bin al'amarin wannan Gabas ta Tsakiya ya san irin rawar da waɗannan mutane, yaran Banu Umayya, suke ci gaba da haddasa matsala a Gabas ta Tsakiya, sun hana ta ta zauna lafiya.
Ta tsakiya, al'amarin yau da kullum musamman da ya shafi wancan. Na'am.
Da su aka samar da Taliban, da su aka samar da Alƙa'ida, da su aka samar da 'yan Daesh, da su aka samar da duk wani ɗan ta'adda a duniya, in dai musulunci yake magana kan shi, to Saudiya ce
Al-Qaeda. Ƙwarai da gaske.
ita ke da hannu. Da su aka samar da Boko Haram tare da hannun jami'an tsaron Najeriya.
Haka.
Gwamnatin da ta wuce da kuma wannan gwamnatin da ke tafiya yanzu, ita ma tana ci gaba da ba su goyon baya, saboda inda ba ta da hannu cikin tafiyar da al'amarin Boko Haram, to da yanzu babu wani abu sunan shi Boko Haram.
Haka. Boko Haram a Najeriya, ƙwarai.
Saboda dama abin da security agency su suka naɗa shi, kuma su suka shirya shi.
Su suka shirya al'amarin.
To don haka suke da hannu. Gwamnatin Buhari ta APC tana da hannu wurin ci gaba da al'amarin tafiyar da al'amarin da ya shafi Boko Haram, saboda wasu dalilai wanda iyayen gidansu ba su son wannan al'amarin ya ƙare.
Haka.
Saboda haka ɗaya daga cikin abubuwa ne wanda al'ummar musulmi yana da kyau su tsaya su yi nazari, su yi kansu karatun ta natsu, musamman kan al'amarin da ya shafi al'amarin 'yan uwanmu Falasɗinawa.
Tabbas.
Juma'a mai zuwa juma'a ce wadda ina tunanin za ta zama juma'a ƙarshen Ramadan, juma'a mai zuwa.
Haka. Haka.
Wala Allah haka nake sa rai.
Haka ne.
Wanda kuma a irin wannan juma'a ce dukkan al'umma, ba musulmi ba kawai, saboda abin da ya shafi Falasɗinawa al'umma ce wacce akwai musulmi cikinsu, akwai Kiristoci, akwai ma wanda ba su da addini.
Haka ne. Abu ne da ya shafi al'umma baki ɗaya.
Amma saboda zaluntar su da ake yi, to shi ya sanya dukkan mutane waɗanda suka san 'yanci, sannan suke goyon bayan 'yanci, suke yaƙi da zalunci a duk inda yake a duniya, suke fitowa a ko'ina a cikin duniya.
Haka.
Suna jerin gwano, suna nuna ba su yadda ba da abin da ake yi wa abin nan al'umma ta ƙasar Falasɗinu. Saboda haka ya kamata al'ummar musulmi su fito Wanda kila karan farko ne kila wanda wasu za su ji waɗannan abubuwa ɗin, nuna al'amari ne na alhini, nuna alhini da kuma goyon bayan waɗannan raunana waɗanda makiya Allah subhanahu wata'ala suke ci gaba da kisa, tare da mutane su sani, tare da dukiya al'ummar musulmi.
Falasɗin, na'am. Kwarai da gaske.
Saudiya ke ba da kuɗi ana kisan su. Yawa, ya kamata mu sani, mutane su sani, waɗanda suka sani sun sani. Amma wa ke ba da kuɗi, wa ke ba waɗancan maƙiya Allah Yahudawa kuɗi suna yi? Saudiya ce.
Saudiya ce.
Shi yasa a ƙasar Saudiya ba wanda ya zai fito da juma'a ƙarshe ta Ramadan da nuna goyon bayan shi ga waɗancan mutane.
ga Wayannan kuma ga su musulmai ne.
Musulmi ne kuma yan sunna.
kuma 'Yan sunna, tabbas.
Ko ba gaba?
Tabbas.
Da suka je wata ƙasa suka shika dara suna kisan su dare da rana da sunan cewa suna yaƙi da shi, a bai fi masa sauƙi ba su je su fara yaƙi da waɗancan Yahudawan su kashe su, ko ba ka ba?
Haka ne.
Su kashe su, su samun mu al'umma musulmi yanayi mai kyau a wancan, fiye da abin da suke yi yanzu suna kashe kuma wata al'umma musulmi.
Wata al'umma musulmi.
A lokaci guda suna ba da kuɗi ana kashe wata al'umma musulmi da wasita, a lokaci guda kuma su kuma sun shiga wata ƙasa Kai tsaye suna kisan su.
kai tsaye. Haka ne.
Hatta watan Ramadan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta, Hatta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam an hana mashi yaƙi a cikin wannan wata.
ya haramta, tabbas. Haka ne.
An hana mashi yaƙi a cikin wannan wata. Amma ga wasu da sunan musulmi suna kashe musulmi a cikin irin wannan wata.
Haka ne. To Allah shiga wata malam, ai wani abu ba zai kasance abin mamaki ga wahabiyanci ba, tunda dai ba sun ɗora a koyarwa na manzon rahama sallallahu alaihi wa
Eh, wai shine din mu fito ai Malam Abbas, tun da hujjaje da dalili muke ƙoƙarin mu faɗa ma mutane, ko kuma su da ke ikirarin cewa da an magana sun yanke wando sun kawo shi ga gwiwa sai sunna ma'aiki, sun aje gemu har ga ruwan ciki sun ce sunnan ma'aiki, ko ba haka ba?
Haka.
Ga tsayuwa, sai a je an kirkiro biɗa ta sallar tarawihi, ana sai a ɗau awa 3 ana yi, da an yi riƙe gaba, an yi wane ne, duk sai a ce sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma a lokaci guda wajibin Allah subhanahu wataala da haramci na Allah subhanahu wataala, waɗannan mutanen sun rungume shi, sun aiki aikata wajibi, sun rungume haram.
Sai riƙe shi kamkam.
Sun kirke sunnan ma'aiki ta kirki, sun rungumi sunnar Banu Umayya waɗanda dama su aikin su kenan.
Kwarai da gaske, haka ne.
Su ga bayan al'umma musulmi. To waɗannan mutanen mutane ne waɗanda sunna su ce gashi nan abubuwa waɗanda suke baya da alaƙa da addinin musulunci sun kawo cikin addinin, kuma sun ba shi muhimmancin gasken gaske, muhimmanci gasken gaske. Duk inda za ka je za ga mutane an sa su tsayuwar sallah ba kairawa dalili. Ka je gidanka ka yi ta ka huta, ya fiye maka ka je wani ya yi buɗe baki yana ruku yana shakuwa malam, ba wanda ya ake shi. Amma duk an tabbatar da su, an ce wannan su ne sunnonin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Amma ga wajibi na Allah subhanahu wa ta'ala, ga sunnan ma'aiki mai ƙarfi ta taimakon raunana.
Tabbas.
Ga sunnan ma'aiki mai ƙarfi ta abin nan wajibcin Allah subhanahu wa ta'ala na tunkara azzalimi, na yaƙi da maƙiya Allah subhanahu wa ta'ala, wajibci na Allah subhanahu wa ta'ala na haɗin kan al'umma musulmi, a su wurin su ba shi ba ne.
Haka ne, tabbas.
In dai mutum bai rungumi wahabiyanci ba, wurin su ba musulmi ba ne. Sannan kuma da shi ne za su yi amfani wurin ƙoƙarin ganin sun ga bayan dukkan mutumin da ba tare da su yake ba. To wannan ba abun mamaki ba ne yadda gwamnatin APC, gwamnatin Buhari, gwamnatin kama karya, gwamnatin sojoji cikin babbar riga suka anso kuɗi da sunan su zo su kashe 'yan Shi'a a Najeriya. To wannan ba sabon abu ba ne, ba bakon abu ba ne a ƙarƙashin gwamnatin Saudi America.
Haka ne.
Wannan yana da kyau al'ummar musulmi su sani. Kuma al'amarin Falasɗina al'amari ne wanda yake shaida ne a zahiri, gashi na yana faruwa a ƙasashen a bisa idanunmu. Idan baka da talabijin kana da rediyo, Mala Abbas.
Haka ne.
Idan kila baka da rediyo kana da jarida. Idan baka karanta jarida kana karanta waya. Yanzu duniyar nan mutum bai da wani uzuri wanda zai ce ya ƙi ɗabbaka hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, shine cewa Wanda duk ya waye gari bai san abin da musulmi dan uwan shi na bangon gabas yake ciki ba, manzo Allah ya ce baya tare da mu. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilan da yasa kuke lura ko kuka ga jagoran mu Sheikh Ibrahim Zakzaki ya tsayu kan al'amari wanda ya shafi na waɗancan raunanan da ake kira Falasɗinawa.
Falasɗinawa, haka ne.
Ba komi ba ne saboda wannan al'amari din. Sannan kuma manzon Allah ya ce kudu da yamma, gabas da arewa, dole al'umma musulmi idan suka waye gari, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa dole mu san abin da dan uwanmu na gabas yake da dan uwanmu na yamma yake ciki. Idan ba haka ba, ba mu ciki. Abin da ya sanya muka tsayu kan al'amarin da ya shafi al'amarin Falasɗin.
Falasɗinawa kenan, tabbas.
Wannan yana da kyau al'umma musulmi su sani. Yaƙi ne da zalunci, tunkara azzalumai ne na duk duniya baki ɗaya. Kuma za mu ci gaba da wannan madamar muna lumfashi, za mu ci gaba da aikata wannan umarni da kuma hukunci na marja'i daga cikin maraja'an Shi'a masu girma.
Kwarai da gaske, haka ne, ƙwarai da gaske haka. To lallai malam, wannan magana taka hakika haka take. Saboda lallai duk wanda ya kalla al'amarin, wato al'amarin Falasɗina, wanda musamman ma a cikin 'yan kwanakin nan, wanda ya kasance bayan akwai 'yan kwanakin nan rana ɗaya suka kashe mutane 60, wanda ka gani ba ƙaramin al'amari ba ne. Kuma bayan nan, bayan wannan ya wuce, kwanakin da suka ci gaba da tafiya ya kasance su ma ɗin suka ci gaba da kashe bayan Allah.
Haka.
To insha Allah malam, bari ina ganin lokacin zuwa na hutun namu yayi, insha Allah za mu tafi, in mun dawo kuma sai ku dora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
To insha Allah, yan masu kallon mu, kamar yadda kuke gani kuma ji al'amarin da ya shafi al'amarin Palestine. To insha Allah za mu tafi hutu, in mun dawo kuma za mu dora daga inda muka tsaya. Da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu, ku biyo mu.
Gaskiya ɗaci gare ta, haka sunna ta gabata.